Shar'anta ta sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin ya zo ya samu dangin shi mutanen Makka suna yin wannan azumi na Ashura, shi ma kuma ya yi ba don ya bi jahiliya ba, domin wannan azumin dama annabawa da mabiyansu sun saba yin shi. To sai zama mutanen garinsu kuma suna yi, shi ma sai ya yi. Lokacin da aka aiko shi a matsayin manzo, sai ya ci gaba da yin wannan azumi, kamar yadda da dama malamai suka faɗi ma, ya ci gaba da yin azumin ne a matsayin azumin farilla. To lokacin da Ramadanu ta sauka cewa a yi watan Ramadan, a yi azumin watan Ramadan, to sai wannan hukunci ya kaucewa Ashura farilla ce, sai Ashura ta zama mustahabbi. Da Annabi ya yi hijira daga Makka sallallahu alaihi wa alihi sallama ya dawo Madina, sai ya zo ya ga Yahudawa suna yi, sai ce, "Wani azumi ne wannan suke?" Sai aka ce mishi, ai suna yin azumin Ashura ne saboda murnar cewa ta yi daidai da ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da Bani Isra'ila daga Fir'auna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Yo ai mu muka fi su kusanci da Annabi Musa, idan har su sun yi, to mu muka fi dacewa da mu." Na haka Annabi ya sa aka ɗauki azumi nan take da rana tsaka. Da aka ɗauki wannan azumi, sai Annabi ya ce, in Allah ya kai mu baɗi kuma za mu haɗa da Tasu'a, sannan mu yi Ashura insha Allah, domin mu saba musu, ya zama ba Ashura kawai muke kamar yadda suke ba, za mu yi Tasu'a da Ashura. Da Allah maɗaukakin sarki kewayo da shekara, sai ta zama Annabi ya rasu. Da wannan ne sai malamai suka gane Ashura sunna ce da jawabin manzon Allah da falala da ya faɗi da aikatawa da ya da kuma bayanin tarihin ta zuwa ga annabawa da mabiyansu. Ita kuma Tasu'a sunna ce da jawabin manzon Allah ko da bai taɓa aikatawa ba. Tun haka sai malamai suka ce in zai yiwu ka yi Tasu'a sannan ka yi Ashura, amma idan ba zai yiwu ka yi Tasu'a da Ashura ba, to sai ka yi Ashura kawai, ta fi falala. An samu waɗansu hadisai da waɗansu fatoyi daga sahabbai irin su Abdullahi ɗan Abbasin, waɗanda kuma suka ƙara hadda na 11 ga wata. Sai dai wannan hadisin bai tabbata ba, kamar yadda fatawar bata inganta daga sahabi Abdullahi ɗan Abbasin ba, Allah ya ƙara musu yarda. Don haka Tasu'a da Ashura shine abin da sunna ta tabbatar. Idan aka zo lokacin shan ruwa, ana shan ruwa ne kamar kowane azumi da aka saba yi, da dabino da sauran abin da ya sauƙaƙa ga mai shan ruwa. A wannan dare babu cewar an so ka cika cikinka, ko kuma in baka cika cikinka a wannan daren ba za a cika maka ranar lahira da wuta. Wannan ƙarya ne, babu a cikin karatu. Na biyu, cewar a wannan dare ana so ko a wannan rana ana so a yalwata wa iyalai, wasu ma suke cewa a yalwata ma iyalai fiye da yalwatawar ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah. Wannan magana bid'a ce ta zalunci, balle aiki da ita, domin ita ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah hadisai ingantattu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a bar al'ummar musulmi su ci su sha su yi ambaton Allah, al'ummar musulmi su yalwatu, al'ummar musulmi su yi sadakoki na musamman musamman a ainihin ranar ƙaramar sallah. Babu inda haka ya zo a cikin hadisi tabbatacce daga Annabi cewa man wasa'a ala iyalihi wasa'a Allahu alaihi sa'ira sanatihi. Wannan hadisi batil ne, mummunan hadisi ne, bai halatta aiki da shi ba. So babu wani cefane na musamman a ranar Ashura saboda cefanen Ashura, babu wani sanya tozali na musamman. Waɗannan dai hadisan ƙarya ne kaf, ku duba su a cikin littafin Al-Mawdu'atul Kubra, al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi ya zazzage su kaf, ya bayyana ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu karatun littattafan fiqh da sharhohinsu, muna faɗakar da ku, mu ne muku nasiha, musamman a nan garin Malam Yahuza, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta littafi Fathul Jawad, sharhi ne na Askari, da ya zo daidai wannan wurin.
Ya tsawaita wajen bayanin cewa a yi tozali na musamman, a yi ƙunshi na musamman, a sa turare na musamman, a yi ɗinke-ɗinke da hidindimu na musamman a ranar Ashura. Allah ya gafarta Malam Yahuza, waɗannan maganganun kuskure ne don ba su tabbata daga Annabi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka jama'ar musulmi, wannan shine abin da ya tabbata a wannan rana da kuma wannan yini da kuma wannan dare.